Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rai da ƙaddara, kashi na 9. Kai kawai da ta ɗaga mata ba tare ta ce komai ba. Madinan ma juya ta tana shiga kicin ta ji sallamar da Salim yayi. Daga kicin ɗin ta amsa mishi, tana zubo abinci a plate guda biyu, ta fara kawowa sannan ta haɗo musu da miya a kwano ɗaya, tana sake komawa. Ta samu wani waje ta zubo salad ɗin da kayan haɗi. Kafin ma ta ɗauko ruwa ta dawo, Salim har ya sako ƙasa ya ja plate ɗin shi ya fara ci. Tun safar binciken shi da wani abu, shi ma shayi ne ya sha don Saratu na mishi faɗin ba inda zai fita bai saka wani abu a cikin shi ba. Ba ka zama ka ci abinci ko hamma? Madina ta faɗi tana kallon yadda idanuwan shi suka yi zuru-zuru, ya wuce a ce yunwa wuni ɗaya ce. Gashi ina ci yanzu, ya amsa. Kai kawai ta girgiza. In dai akan abinci ne Salim ɗin kamar ƙaramin yaro haka yake. Wata rana idan ya zo sai ta zuba mishi ya tafi da shi ko ta tsare shi ya ci. Sai ce aiki ya mishi yawa ko yunwa ma bai ji ba. Ya riga ta cinye abincin shi ya kuma plate ɗin da suka cinye tare. In ƙaro maka? Kai ya girgiza mata. Ita ce ma ya kamata ta ƙara. Ya san Madina kamar yadda ta san shi. Idan tana so ta ƙaro ba za ta jira ya faɗa mata ba. Cikin tana ɗaya daga cikin abin da ba ta wasa da shi ko kaɗan. Kwanonin ta tattara tana mayarwa kicin ta dawo ta zauna. Ya tsinta ya bi da kallo. Mun shi kika yi ko? Ya furta yana jan jikin shi kusa da ita, ya kamo hannunta. Bakin da yatsun uku suka yi ya fara ragewa zaman asibitin da suka yi. Wata mata ne wa ɗazun. Kai kawai ya girgiza. Kina ɓata hannunki. Na ce ki dinga saka safar hannu. Dawo da fuska ta yi, ni wani iri fa baya min daɗi shi yasa. Jujjuya hannun nata yake yi cikin nashi. Jibi farcenki. Ɗayan hannun ya ɗago yana dubawa, shi ma duk ya taru. Da ya ce take yanke min, ban iya ba da reza. Kai kawai Salim ya girgiza yana miƙewa. Yana jin ta tana bin shi da idanuwa. Bai fi minti 4 ya dawo yana zama a inda ya tashi. Hannun na dama ya kamo. Waye ya ce da reza zaki yanke? Ƙaramin yatsan ta ya fara kamawa, sannan ta kula da nail cutter ɗin da take riƙe da shi. Tunda yake mutum ɗaya ya taɓa yankewa farce, san baya sanya kumba ta tare a hannun mutum. Ina mishi ƙazanta ba kaɗan ba. Kalli farcen ka bajo. Ya faɗi bayan Nofal ya miƙa mishi ɗin da ya buƙata. Ni ban ga mai gyaran farce ba, ni kuma ban iya yankewa ba. Zai tuna yadda ya ja ƙaramin tsaki, yana mamakin da ƙato kamar Nofal zai ce bai iya yanke farcen shi ba. Menene a ciki? Ka san nail cutter ɗinka ta tsi? Shi kusan duk kayan shi zaka samu nail cutter a ciki. Inda ya gani sai ya siya. Ko a mota yana da sun biyar. Baya so ma ya zo ya nema ya rasa. Nofal ɗin ya saka ya je ɗaki ya ɗauko ya dawo. Kai dai ƙaton banza ne bajo. Ya furta yana kama yatsun Nofal ɗin da ya dariya kawai. Ya ɗauka ranar ce ta farko kuma ta ƙarshe sai yanzu da yake riƙe da na Madina. Ɗaya bayan ɗaya haka ya kama yana yanke mata har ya gama tsaf. Ƙafar fa, ba ta yi musu ba ta zare safar ta guda ɗaya tana miƙa mishi ƙafar. Me yasa yake rufewa? Ya tambaya ganin ƙafar tas ga kunshin jan lalle da ta yi. Ba zai yi a ce idanuwan shi ba ne kawai suka ga kyawun ƙafar ta. Dan yana da irin wannan ƙafar bai ga dalilin da zai sa ya dinga kunshe ta a cikin safa ba. Ba na so ta yi ƙura ne fa. Iska yana shigar min ƙafa. Numfashi Salim ya sauke, farcen ƙafar bai wani tare ba. Idan nashi ne ko bai kai haka ba zai yanke, amma ƙafar ta Madina ce. Bai da kanshi cewa zai tsaya iya riƙe ta ba kawai. Da ƙafar bai tare ba ai. Kai ta dindina mishi tana jinye ƙafar ta mayar da safar. Dan ya jina wani abu da hannun shi da yake ƙaiƙayin son taɓa ƙafar ta. Ya ji ko laushin da yake gani a idanuwan shi zai ji shi a tafin shi. Shi ne yasa ya bi duka farcen da ya yanke mata yana tattara shi ya saka a hannun shi guda ɗaya. Ya miƙe yana nufi kicin. Ya kuwa sa akwai kwandon shara a ciki, ya zuba ya ƙarasa sun ke wanke hannun shi. Sai dai buɗe firij ya sake shan ruwa, ya ɗan tsaya mai da numfashi tukunna ya fito. Yanayin da yake ji ma ba zai iya zama ba. Tafiya zan yi. Ya faɗi da wani sanyin murya da ya sa Madina kallon shi. Tun yanzu ta furta. Kai ya ɗaga mata. Ba gaisa da dada ba. Sai dai limshe mata idanuwan shi na sake buɗe su tukunna ya girgiza kai. Kice ina gaishe ta. Miƙewa Madina ta yi, daman ta ce mishi ne ba dan ta sare zai amince ba. Jiya masu ta ji bai musa mata bai shigo suka gaisa da dadar. Ta ma ba alakanta yadda shi da san sake duba jikin dadar. Tun da ya mata wasu 'yan tambayoyi kan da take jin jikin. Shi ba koyaushe yake son gaisawa da kowa ba. Ko su jilɗa ma yana iya sati banda daɗi ko nanna da zai furta cikin siga gaisuwa ya wuce. Wata gaisuwa mai tsayi bata haɗa su ba. Khalid ma da suke ɓangare ɗaya yana iya gaishe da shi ya wuce ba tare da ya amsa ba. Ranakun da ya amsa ɗin kuwa idan sun sake haɗuwa da yamma sai Khalid ɗin ya ce zai ƙara gaishe da shi. Wai ba ka gaishe ni ba ɗazun? Yakan faɗi a zafafi. Amma ko a jikin shi Khalid, da daddare ma in ba ya watsa mishi zagi ba sai ya ƙara gaishe da shi. Baya so ko kaɗan. Tunda sun ga juna ai ya wadatar, kowa ya ga lafiya kowa. Me ne wahalar motsa labba in ba neman surutu da sassafe ba? Sai mun yi waya ko? Madina ta buƙata bayan ya shiga motar shi bai ce mata komai ba. Yau rashin surutun sun motsa mishi. Kai kawai ya ɗaga mata yana jan motar shi. Tsaye ta yi da murmushi a fuskarta har ya ɓace maganinta. Hamman ta kenan. Kamar mai aljanu, lokaci ɗaya suna cikin hira zai yi ɗif kamar bai taɓa surutu da ita ba. Duk abin da za ta ce da kai zai amsa mata. Ƙarshe ma ya ce mata shi tafiya zai yi, ko da wasa ranta bai taɓa ɓaci ba. Tunda ta san haka yake, shi yasa yanzu ma ta koma cikin gida abinta.
Idan bai kira ta ba, ita za ta kira shi. Da farko ta yi tunanin bugun da take ji cikin kanta, kwakwalwarta ce take ƙoƙarin yaƙi don samun hanyar fita daga kokon kanta, bayan shafe tsayin dare da littafi riƙe a hannunta. Ba ƙaramin mamaki ta na jin kiran Asalata a kunnenta ba. Da kyar ta ƙarasa azkar, tana zuwa ta gaishe da Dada, ta faɗa mata kanta na ciwo, za ta kwanta. Ta kai wasu daƙiƙa kafin ta fahimci hayaniyar ba daga cikin kanta ba ne ba. Bugun ƙofa ne da yake fitowa daga wajen ɗakin. Ah, ta furta da wani sati da ya fita daga cikin makoshinta. Me yasa sai sanda take matuƙar buƙatar shiru don samun rama kuɗa kaɗan ne daga cikin baccin da ta yi saka jarasawa a daren jiya? Hannu ta kai ta gefen gadon ta inda ta san gilashin ta yana nan, ta ɗauka ta saka a fuskarta ba tare ta buɗe idanuwanta ba. Da kyar ta iya sako da kafafunta daga kan gadon, tana jin kanta kamar an ɗora jakar kaya saboda nauyi. Ba ƙaramin yaƙi ta da jikinta kafin ta yadda ta raba shi da gadon ba. Tana samu ta buɗe idanunta, ta nufi hanyar ƙofar da bugun da yake ta ƙaruwa. Sai da ta yi wata hamma kamar da bakinta za ta buɗe ƙofar, sannan ta miƙa hannu tana murza hannun ƙofar, da ba makulli ba ne a jiki. Kafafuwan shi ta fara gani babu takalma, sai alama wandon farin yadin da yake sanye da shi. Ta kasan gilashin ta sa hannu tana murza idanuwanta. Ta san me kafafuwan, tana son da tabbatar da ba bacci ba ne yake saka ta gane gani. Amma kafa kamar ta mata za ta yi kyau da ƙunshi. Magana da ta faɗa mishi na dawo mata, tana saka ta ɗaga kanta ta sauke shi akan fuskar Naufal da yake tsaye ya harɗe hannayen shi a ƙirjin shi, yana kallon ta da murmushi a fuskar shi. Hamma, ta kira kamar wanda ta yi gudu saboda mamakin ganin shi. Da ta ce kanki yana ciwo, na ce ƙarya kike, bacci ne baki bakin tsaya karatu. Dariya ta kafin ta yi murmushi mai sauti. Tana sake wata dariya saboda ba za ta ce ga abin da take ji ba. Cikin su dai har da sautin bugun zuciyarta da ya karu, da yakan karu ko da tunanin shi ta yi, ko kuma ta ci karo da saƙon sha'awar ta kamar yadda sukan yi magana ko da ba kullum ba ne, tunda ta yi ta wayar. Hamma, ta sa ya kira a karo na biyu, sauran kalaman na makale mata. Ko jiya ya tambayi ya take ita da Dada, amma bai ce mata zai zo ba. Ki koma baccinki, zan ganki ne kafin in wuce. Yadda ta zare mishi idanuwa ya sa shi girgiza kai yana dariya. Idan zan je in huta daga airport nan na yau, zan dawo sai an jima. Na da kanta jinjina mishi da murmushin da ya ƙi barin fuskar ta har lokacin. Tana kallon shi har ya juya, tana jin tarin maganganun da take son faɗa mishi, amma ta rasa ta inda za ta fara. Hamma, juyowa yayi. San da zuwa. Dariya shi ya sake yi, sai ta kamar ya ƙara canzawa, kamar shekaru sun nuna a jikin shi, ya ƙara yi mata girma. Ba kuma gashin da ya bari a fuskar shi ba ne kawai, har da wata kamala da take tare da shi ko ainihin takun shi, ba wai iya fuskar shi kawai ba. Har ya fita daga falon tana kallon shi, ta kasa komawa cikin ɗakin. Sai ma ƙofar ta riƙe tana lilo a jikinta ba tare da ta sani ba. Lokacin da ta raba jikinta da ƙofar, ɗakin Dada ta nufa, tana samun ta a zaune riƙe da Alƙur'ani izu 2 a hannunta. Dada am, ta furta cike da farin cikin da take ji ya cika zuciyarta tab. Ta karasa cikin ɗakin tana zama gefen Dada, haɗi da ɗora kanta a kafaɗarta kafin ta zame gabaki ɗaya tana kwanciya a jikin Dadar. Hamma ya zo, cewar Madina tana rufe idanuwanta. Ɗaya hannunta da take tana zare ma Madina gilashin da yake fuskarta. Daga nake koma kan gado. Ba ta yi musu ba, ta tashi tana jin jikinta zuwa inda ta san gadon yake, ba dan tana ganin komai yanda ya kamata ba, tunda babu gilashinta. Numfashi ta shaka, hancin tana cika da kamshin da ɗakin Dada ne kawai yake yin irin shi. Wani ɗan turare ne madara da tun tashin da ta san Dada na amfani da shi. In ta ɗiba ta shafa sai ta ji kamshin bai mata a jiki ba. Ta dai fi son ta shigo ɗakin Dada ta kwanta, ta shaki kamshin a nan. Ko ta kwanta a jikinta sai ta ji shi ya bambanta. Hatta ni take ko wasu mutane na da nasu kamshin ne. Dan in dai haka ne, to da Salim da Dada suna da wannan kamshin nasu na daban. Ita ba ta da tare turare, ko wani iri ya sha gabanta amfani take da shi in dai ta ji yayi mata daɗi. Tana da su kala-kala. Adama in dai za ta je ta yi mata ƙunshi, bayan kuɗin sai sun kai ruwa rana take karɓa, sai ta haɗa mata da turarurruka. Duk da kan siyo mata shi ma, haka Dada. Salim kanshi ba za ta ƙirga adadin lokutan da ya bata kyautar turare ba. Duk wadda ta littattafai ta shallake kowace kyauta da take giftawa a tsakaninsu. Ita kam ta san ba ta da wani tsayayyen kamshi, za ta iya jera sati kowace rana da kalar turaren da za ta fesa. Amma ban da Dada da Salim, kamshi ɗaya suke yi ko da yaushe. In dai ba na jikinsu ba ne ba, to ba ƙaramin ƙoƙarin su take gani wajen yin amfani da kalar turaren da har ya zame musu jiki haka ba. Naufal ba za ta tantance yana kamshi ko baya yi ba, saboda kamshin shi ne ƙarshen abin da yake zuwa mata duk in za ta gan shi. Takan samu bugun zuciyarta da yakan ƙari ya koma mata ɗaiɗai ne. Zuwa lokacin kuma sun shiga wata hirar da take saka ta manta duk wani abu da yake wakana a wajen abin da suke tattaunawa. Madina ta tambaya tsakanin Hamad da ta sabuce mata. Wai na soya na sha shayi. Sai gyara kwanciya ta yi, ta sa akwai ruwan zafi a flask tunda ita ta dafa da daddare. Kuma Julda da ya zo ya kawo musu biredin da ta fi so mai kwakwa. Shi yasa ta koma baccinta bayan ta yi sallah, dan ta san da za ta sha shayi, babu wani abu da za ta yi banda share-sharen in ta gama baccin. Limshe idanuwan da ta yi, da tana kallon ta. Ko ba bacci take yi ba yanzu, in babu makaranta sai ta kai ƙarfe 9 na safe bata karya ba. Yau gashi 10 na neman yi. Baccin ko Madina ta koma dan shine a idanuwanta. A gidan da ya bar akwatin shi saboda ba zai iya ɗaukar kayan ba a yanda yake jin shi. Jakar ratayawa kawai ya ɗauka. Kuɗin da ya sallame mashin ɗin da ya kai shi gidan daga airport ma a wajen da ya karɓa. Haka wanda zai kai shi Hotoro. Murmushin da yau mai gadi ma yana jin yadda ya bayyana a kan fuskar shi da duk gajiyar da yake tare da ita. Kafin ya wuce shi yana ƙara matakun shi sauri. Har ya ɗaga hannu zai ƙwanƙwasa ƙofar ya ji muryar Salim cikin kanshi. Dole sai kun ƙwanƙwasa za ku shigo?
Murmushi yana kama hannun ƙofar da tunanin wataƙila Salim ɗin ma yana falon. Tunanin shi bai karya ba kuwa. Zaune Salim ɗin yake ya jingina bayan shi da kujerar, hannun shi na riƙe da remote. Yanda idanuwan shi suke alimshi ya sa Nufal tura ƙofar a hankali dan ya ga kamar bacci yake yi. A hankali ya karasa shiga cikin ɗakin. Farar rigar da take kan hannun kujera ta tabbatar da Nufal ɗin Salim daga wajen aiki yake. Ina jin idanuwanka a fuskata. Salim ya magana yana sa Nufal ja da baya saboda ya dan tsorata shi. Hamma mana. Ya furta yana saka Salim ɗin buɗe idanuwan shi da ya sauke su akan Nufal. Sai ka gama ƙare mu kallo zaka wuce? Me yasa mutum ba zai bacci a nutsa falon nan ba? Kallon shi Nufal yake yana murmushi kafin ya buɗe hannayen shi, yana nufar inda Salim yake zaune haɗi da faɗin. Na dawo lafiya, kuma ni ma na yi kewa ka hamma. Yanda Salim ɗin ya zaro idanuwa yana kaucewa, gani da gaske Nufal ɗin rungumar shi zai yi, ya sa Nufal ɗin sauke hannayen shi yana kwashewa da dariya. Hakirji Salim ya dafe kamar ya ga wani babban abin tashin hankali. Wucewa cikin Nufal ya ƙarasa ɗakin su. Komai a hargitse yake, babu dattare, amma ko ya rantse baya jin zai yi kafara, an fota rabon da a gyara gadon. Kwanciya kawai ake yi ana tashi. Da zanin gadon da bargon duk sun haɗe sun cakuɗe waje ɗaya. Numfashi sauke na zami hannun jakar shi daga kafaɗa ya sauke ta a ƙasa. Sai dai fara rage kayan jikin shi tunda farin yadi ne manyan kaya. Ya bar singlet da gajeren wando tukuna ya hau gyaran ɗakin. Ya ɗauko wankakken zanin gado ya shimfiɗa. Wani ɗin da ma wasu kayan Khalid ɗin da ya tunanin masu datti ne, ya tattara ya zuba su a cikin kwandon da ya ajiye a cikin ɗakin don zuba kayan dauɗar da Khalid baya amfani da shi. Har shara ya sake ya ɗauki turaruka kala biyu ya fesa. Wanka ya shiga ya fito. Wata singletin ya samu a cikin jakar shi da gajeren wando ya saka. Da yake babu kaya suna gidan dada, cikin kayan Khalid ya samu wata bakar riga mara nauyi ya saka a jikin shi. Bai wani bata kan wando ba dan baya jin Khalid yana da wandon da zai yi mishi. Yanayin jikinsa ba ɗaya ba ne ba, ya fi Khalid tsayi kuma ya fi shi jiki. Kafafuwan Khalid sosai suke mishi kama da sandar sunuka, amma bai faɗa ba saboda Khalid zai zage shi. Kicin ya nufa saboda yunwar da yake ji, banda shayi bai ga wani abu da zai iya ci ba. Yunwar da yake tare da ita tafi ƙarfin shayin, shi yasa ya fito falon wajen Salim da yanzu ya kwanta akan dogon kujera yana faɗin. Hamma, ka bani makullin motarka da kuɗi in fita in siyo wani abu, yunwa nake ji. Hannu Salim ya kai yana lalaba kujerar da yake kwance a kai, yana miƙa ma Naufal ɗin makullin. Wallet ɗina yana cikin motar, akwai kuɗi a ciki. Karɓa Naufal yayi, zan to maka da wani abu? Numfashi Salim ya sauke, ka ƙyale na bajjo. Juyawa Naufal yana komawa ɗakin su. Da kyar iya samun wani tirikwata da yake tunanin nashi ne ya saka ya fita. Cikin abokan da ya yi 'yan Najeriya a can, sai ya ji suna magana yadda suka ga komai ya canza da suka je gida. Hawa suna nuna kamar aiwatar da hidimar yau da gobe a ƙasar Najeriya tana musu wahala. Da idanuwa Naufal yakan bi su kawai, saboda in yi magana tashi za ta iya yin zafi. Duka shekarar su nawa a ƙasar wajen. Shekarun da suka yi a Najeriya ya ninka wanda suka yi a can. Karatu ya kai shi, yanzu kuma da ya kammala ya dawo, yana da tarin burukan da yake son fitowa da su daga cikin kanshi. Shi yasa ya dawo, shi yasa bai bata lokaci ba. Duk da yanda yake ganin son hakan a idanuwan Murjanatu. Zamansa ba su fara shi da ɓoye-ɓoye ba. Ta sani tun farko ya faɗa mata zaman ƙasar waje ba nashi ba ne ba. Ta yadda ta aminta da inda duk ya saka kafafuwan shi za ta bi shi. Turai na tana tare da kai gidado, inda duk zan saka kafa idan ta karɓa ta biye, ba zan ji daɗi ba. Zan fi so a ce ka cire kafarka ne a wajen kafin na ɗora tawa. Ba zai manta yadda ya riƙe ta a jikin shi ba, kamar yadda kalaman da suka samu wajen zama a zuciyar shi. Bai ɓata lokaci ba, duk da yana jin shi kamar ɗan koyo saboda yanayin tuƙin nan da can ba ɗaya ba ne ba. Taka manyan dokokin tuƙi ba wani abu ne a wajen mutane da yawa a Najeriya, balle kuma wasu ƙananu. Ya sha zagi ya fara irga daga fitar shi zuwa dawowar shi. Dariya kawai suka dinga bashi. Sai da ma ya tsaya inda ya ga alama ana sai da kati ya siyi sabon SIM ɗin MTN, ya kuma siyi katin da zai saka a ciki. A hankali tura ƙofar ɗakin ya shiga, sai dai Salim baya falon, shi yasa ya wuce ɗakin su. Zagi zai sha idan ya ce ya je kai mishi makullin mota, ko da ko ba bacci yake yi ba. Dankali ya siyo soyayye daga sashen kifi sai ice cream roba biyu. Canjin da ya rage Muslim a wallet ɗin gabaki ɗaya 800 ne. Ba magana zai ba ya sani, ko da kuɗin sun fi haka. Salim ɗin ya koya musu kashe kuɗin shi kamar suna kashe nasu. Ko mota shi ka shiga ko ɗakin shi, abin duk da ya maka in ka sa hannu ka ɗauka Salim ba zai kalle ka ba. So sai ya ce koshi ya ɗauki ɗaya robar ice cream ɗin shi ya kai fridge yana komawa ɗaki. Wai shi ya ɗauka ya ciro SIM ɗin shi yana saka MTN ɗin. Ya kuma yi loading ɗin katin. Data ya siya saboda zai fi mishi sauƙi ya Murjana ta magana ta WhatsApp. In ya so ita sai ta kira shi daga nata ɓangaren. Yana buɗewa ku saƙonnin da suka fara shigo mishi sun fi 10. Biyu daga ciki ne na tambayar lafiya da ko ya sauka lafiya, sauran na yadda take kewar shi ne. Murmushi yana amsa kowanne a ciki. In tana haka wani sai ya ɗauka ita kaɗai take kewar shi. Idan ya ce mata yadda take ji bai koyar rabin abin da yake ji ba sai ta ce za ta yi mishi gaddama. Sake tura mata wani saƙon yayi yana faɗa mata zai kwanta, zai kuma saka waya a silent don kar ta kira shi ta ga bai ɗauka ba. Dan kanshi ya fara nauyi. Kan gadon ya hau ya ja bargo yana rufe kafafuwan shi haɗi da lumshe idanuwan shi kafin bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Ba sai wani ya faɗa mishi ba, ina yanda ya ga ɗakin tsaf ya san aikin Naufal ne. Cikin satin nan fa nake son dawowa, Naufal ɗin ya faɗa mishi. Allah ya ba mu aran lokaci, shine amsar da ya bashi. Idan ya tambaye shi cikin satin wace rana, zai iya cewa shi ma bai sani ba. Kawai abin da ya sani shine cikin satin nan zai dawo. Da wahala Naufal ya tsayar maka da lokaci ko ya saka ma abu lokaci.
Zai dai faɗa abin da yake hasashen zai iya faruwa. Ba su kuma sake magana ba, dan lokacin duk da za su yi waya ko su yi chatting sai ya yi musu karanci. Zantukansu ba masu karewa ba ne ba. Da shi ya wuni a wajen aiki yau, duk wani abu da za a ce maka alfarma da kuɗi ba sa yin shi a Najeriya zai iya karyatawa. Dan ya gani akan bautar ƙasar shi, Julɗa kawai sanarwa baya son barin Kano. Kam ɗin ma da ake zama shi bai zauna ba. A Asad Pharmaceutical Limited da yake nan Kano yayi bautar ƙasar shi da bai shige watanni da kammalawa ba. Kuma sai ya sa a samun gurbin aiki tare da su. Ya karɓa tunda albashin babu laifi yana da kyau. Ba nan yake hari ba, asibitin Aminu Kano yake so, zai kuma nema da zarar ya kammala digirin shi na biyu da yake jiran a fara siyar da fam ya nema. Tun da yana hangen cokan abincin shi abokan yake, gare ya zage damtse ya nema da kyau. Kafin ya sauke numfashin da ya shaka an kwankwasa ƙofar, "Shigo," ya furta yana kwance agogon da yake daura a tsintsiya hannun shi. "Ka bani caja ɗinka Khalid, na battawa asibiti." Jikin bango inda soket yake Khalid ya karasa yana ciro cajar, shi yasa yake da guda uku, ɗaya a mota, ɗaya a gida, ɗaya kuma a office ɗin shi, don gudun samun irin wannan matsalar. Tunda ya san halin shi da mantuwa, abu muhimmi ma mantawa yake, balle kuma wata cajar waya da in ba kiran shi aka yi ba sai ya wuni bai bi ta kanta ba. "Dole sai kai zanzaro?" Salim tambaya da murmushi a idanuwan shi. Duk da yana ta ƙoƙarin ganin bai karasa kan labban shi ba. Bugun shi Khalid ya kalla kafin ya daga kai ya kalli Salim. "Me zanzaro na yi?" Kai Salim ya girgiza. Idan yayi magana dariya zai yi. Kwanaki ya ga Lukman na kallon wani katun a ɓangaren Saratu. Da gefen ido ya ga gicin wani a ciki, sai da dawo da baya ya ƙara kallo da kyau. Ya kwana biyu ko shi kaɗai yake zaune sai ya yi dariya, saboda kamar sun kalli ƙugu da kafafuwan Khalid ne suka yi zana. Har yanayin bel ɗin da yake da yakinin sai da Khalid ya ƙara huda a jiki sannan ya zauna. Duk gidan babu siriri irin Khalid. Ya gama makarantar ma amma ya ƙi yin kumari. Caji ya karɓa yana share kallon rashin fahimtar da Khalid yake mishi har ya juya ya dawo. "Ran da duk ka zo asibitin mu, in dai da wannan zanzaran ne, karka ce wa kowa gidan mu ɗaya da kai Khalid. Dan Allah ka ce kawai kana nema na." Buɗe baki Khalid yayi kafin ya ci wani abu Salim ya ja ƙofar. Numfashi ya ja ya fitar yana jinjina kai. "Ba komai, Allah na ganin ka hamma." Ya furta a hankali yana kwance bel ɗin, ya cire shaɗi da zaro rigar shi waje. Salim baya buɗe bakin shi ya faɗi maganar da zaka so ka ji. Yanzu da hira arziki ce da wahala in bai zage shi ba, ya ce ya saka shi magana. Amma da yake ci masa mutunci ne yayi, ya buɗe baki ya faɗi abin da babu wanda ya tambaye shi. Har yawan ya fito yana tunanin yadda duk shekarar nan babu wanda ya mishi zagin da Salim ya yi mishi. Masallaci ya fita ya sallar magariba ya dawo. Inda Nufal ya je yake tunani ko gidan da zai kwana ne. Ya tambaye kanshi kafin ya ɗauki wayar shi da nufin kiran Madina ya ji ko Nufal ɗin yana can, sai gashi ya turo ƙofar da sallama. Kafa ma ya saka hannun shi riƙe suke da ledoji. "Madina zan kira yanzu nan in ji ko kana gidan dada." Kai Nufal ya girgiza mishi yana zare takalman shi a gefe. Ya sake amfani da kafar shi ya tura ƙofar. Ƙasa ya zauna kan kafet yana ajiye ledojin da Khalid ya kawo hannu da nufin ɗauka. Nufal ɗin ya janye gefe da sauri. "Ba hali mai kyau ba ne wannan hamma. Daga ajiye abu." Kafar shi Khalid ɗin ya saka yana harbin Nufal a baya kafin ya sake kai hannu ya ja ledar. "Hamma mana." Ko inda Khalid yake bai kalla ba. "Ka aike ni ne?" Robobi ne na ta da zafin sarau ma kuwa. Fito da su Khalid ya shiga yi. "Gidan Ada kaje?" Ya faɗi yana saka Nufal ɗin kallon shi. "Robobin gidanta ne wannan, don ita kaɗai na ga tana amfani da irinsu." Kai kawai Nufal ya jinjina. "Allah ya yafe maka halin nan da ka kwaso." Cin Khalid ɗin bai kula shi ba sai ma roba ɗaya da ya buɗe ya sa shi ɗorawa da. "Bakin halin da ka koya nake nufi." Kafar da Khalid ya sake sawa yana kai mishi harbin da ya kauce, wannan karin yana dariya. Ya yi kewarsu, ya yi kewar gida da dukkan zuciyar shi. Zama haka a ɗaki ɗaya da Khalid kawai na ƙara tuna mishi duk wani dalili da yake da shi na dawowa gida. Duk wani dalili da babu inda zai je ya kira gida sai Najeriya. Yana gama baccin shi a da ya fara kira, ita kaɗai ya faɗa mai yana airport, dan sun yi rama sai da ya shiga jirgi. Mashin ta ce ya hau, suka haɗa a hanya don ta fito karɓar mijinta wani sako da aka aika mishi daga Abuja. Har miyar da za ta yi mishi wajen kwana 4 da ta yi mishi da farfesun kifi mai yawa. Tarkacen da ta haɗo mishi tsayawa yayi kawai yana kallon ta. Kafin matarka ta dawo ne, ta faɗi tana dariya. Murmushi kawai ya iya mata, kuma ita ta dawo da shi don ma sai da ya tsaya a hanya ya sallah a wani masallaci. Tunda ta san yadda baya sa rasa sallah a cikin jami'i, in ba da wani babban dalili ba. Adaba ta shiga gida ba saboda shi ne kuma. Tare da Adaba sai ya furta abubuwa da yawa ba, ba sai ya ce mata bai shiga ɓangaren Saratu ba. Ta sani idan suka shiga tare dole zai ji kamar bai kyauta ba. Shi yasa ta ki shiga don ta ƙara mishi lokacin da yake buƙata. "Kai ba za ka ci ba ne ba?" Khalid ya buƙata yana katse mana fal tunanin da yake yi. "Ban gane ba na ci ba. Yanzu da abu kana mun wannan tambayar?" Zaman shi Khalid ya gyara yana jinjina kai haɗi da tsoma hannu cikin robar farfesun kifin da ya buɗe yana faɗin. "Oke?" Ganin da gaske yake sa Nufal ɗin miƙewa gudun kasi bari ya sa Khalid sauke robar ƙasa suka ci tare kafin su fita sallar isha'i su dawo. "Barin ga me aka dafa," cewar Khalid. Hannu Nufal ya jinjina mishi kai zai wuce ɓangaren su kuma ya fasa. "Mu je, ni ma ban shiga ba." Sai da Khalid ya mishi kallon da yake fassara, ka tabbata? Ya ga ya dan daga mishi kai tukunna. Ya shiga gaba, shi kuma Nufal na biye da shi a ɓangaren Saratu da suka shiga tare da yin sallamar da ta amsa. Yanayin fuskar tana sauyawa lokacin da ta dora idanuwan da kan Nufal. Zaune take kan kujera da ɗan ƙaramin kwano a hannunta da farfesun naman rago ne ta zubo.
Ta matsa mai duka naman roman take ɗan ɗiba da cokali tana sha. Nanna, Nufal ya furta. Khalid na karɓewa da sanda gida. Ya wuce hanyar kicin da sauri. Idan da ya Sarar ta kafa mishi cike da tambayoyin da ya rasa wanne zai fara amsawa duk da bata furta su ba. Ɗazun na zo, ina wuni, ya ce cikin sanyin murya. Lafiya lau, ta amsa ta taƙaice tana ɗauke idanuwanta daga kanshi. Alamar ta gama bashi iya lokacin da take tunanin za ta iya. Juyawa da nufin barin ɗakin, zuciyar shi yake jin babu daɗi. Ita kaɗai ta tsane shi, duk duniya ita kaɗai ta tsane shi, kuma bai san dalili ba. Tunanin duniya ya ko zai tuna wani abu da ya taɓa mata, banda zama ƙarƙashin kulawar mijinta da kawun shi ne. Yana da haƙƙin da zai riƙe shi ko da ba ita yake aure ba. Me ya mata da zafi haka? Numfashin kirki ma baya jin yana shaƙa in tana waje saboda gudun kar sautin shi ya takura mata. Yana da rai, amma idan Saratu na nan, ƙoƙarin gani yake ya zama gawar da ba za ta iya gani ba. Duk dan ya guje wa ɓacin ranta, ya gaji. Bai san yadda ya gaji ba sai yau ɗin nan. Shi yasa ya koma yana takawa, ya je hakan kujerar da take zaune mai ɗaukar mutum uku. Ya zauna yana ɗora murmushin da baya ji a zuciyar shi kan fuskar shi. Na dawo ne ga baki ɗaya nan nan. Ba ni da nufin zama a garin Kano saboda dalilai da yawa. Za ki ci gaba da gaba da gani na lokaci zuwa lokaci saboda ban da ƴan uwan da suka wuce Hamma. Ban san me ne miki ba, ko ma menene ba zai taɓa zama dalilin da zan yi nisa da ƴan uwana ba. Yaranki ne duka, ki yi haƙuri, za ki ci gaba da raba su tare da ni. Ya ƙarasa magana yana miƙewa yana hanyar kicin ɗin. Yanayin da take bin shi da kallo, nauyin da yake ji a ƙirjin shi duk idan ya ganta, ya ji ya ɗan ɗaga mishi. Tsanar da ta yi mishi zaɓinta ne, ya gaji ta raba nauyin tare da ita. Ta je ta ɗauka ita kaɗai. Ko babu wani abu ta bashi Khalid, shi yasa take kasancewa cikin addu'o'in shi, tana da wannan daraja a idanuwan shi. Firij ya buɗe yana ɗaukar ruwan roba ɗaya. Zuba abinci ne kamar zaka dafa sabo? Ya ce ma Khalid da yake riƙe da plate a hannu. Ina ruwanka? Khalid ya ce. Nufal ya amsa da babu. Yana ficewa daga kicin ɗin. Murmushi Khalid yayi ranar farko da ya ji daɗin ƙarfin halin da Nufal yayi. Sai dai yana juya maganar Nufal ɗin da ya ce ba shi da nufin zama a garin Kano. Ina yake nufin zai zauna? Wataƙila sai sun samu zama tukunna. Kuma ina ne inda yana ƙasar komai zai yi daidai. Tuwon shinkafa ne zubawa yana ɗiban malmala biyu don shi bai cika riƙe mishi ciki ba. Yana iya kai 12 a zaune ya ji yunwa. Da gare yake iya daga idanuwan shi, ya san Allah ne kawai ya tsare mishi hanya daga asibiti zuwa gida. Idan ka gaji haka ka dinga kwanciya a asibiti ko baccin awa 2 ne kai tukuna ka hau titi ko ka kira Hamma Khalid ya zo ya ɗauke ka. Roƙon da Madina ta yi mishi kenan kwanaki tana ɗorawa da ka ji Hamma dan Allah ka ji. Bai amsa da ba saboda in ya amsa zai zama kamar yayi mata alƙawari ne. Bacci a asibiti ba zai iya shi ba kamar yadda ya ga sauran abokan aikin shi suna yi. Saboda akwai hayaniya. Duk da ofishin shi ne can ƙarshe, amma ƙarar takun tafiya na zirga-zirgar mutane kamar cikin kunnen shi ake yi, haka yake jin su. Ina iya jiyo ƙarar wayar wani daga ofishin shi. Duk ƙananan hayaniyan nan ba zai iya yin bacci a cikin ta ba. Tun kafin ya turo ƙofar, ya jiyo sautin hayaniyar da yake da tabbacin TV ne a kunne. Da tsaki a bakin shi ya turo ƙofar. Sai dai ɗarin tsaye idanuwan shi saboda ƙarar da ya ji ta sa kanshi sarawa. Nufal na zaune kan dogon kujera ya jingina bayan shi sosai. Inda idanuwan shi suke a rufe ya tabbatar da Salim ɗin bacci ne ya ɗauke shi. Wani sautin mamaki Salim ya fitar yana ƙarasawa cikin ɗakin sosai, ya kai hannu ya ɗauki remote ɗin da yake gefen Nufal ya rage ƙarar TV ɗin gabaki ɗaya. Sannan ya zauna gefe don ya zare takalmin da ke ƙafar shi. Yana jin wata irin iska na ratsa ƙafafuwan tun kafin ya cire safar shi. Numfashi ya sauke yana jin wani na mishi wahalar shaƙa saboda Nufal da ya ɗora kanshi a kafaɗar shi ba tare da ya yi tsammanin haka ba. Kafin ya wani motsi Nufal ɗin ya zagaye hannuwan shi duka biyun a damtsan shi yana ƙara kwantawa a jikin shi. Ina ta missing ɗinki, Nufal ya faɗi cikin bacci. Shi ma gajiya ce a tattare da shi, bai taɓa hasaso cewa haka kafa kasuwanci yake da matuƙar wahala ba sai yanzu da tun wajen karɓar lasisin shi na tuƙi ya fara jin kanshi na nauyi, balle kuma da ya fara zirga-zirga tsakanin Kano da Kaduna. Tunda nan ɗin ya zaɓa matsayin garin da zai zauna ya kuma kafa kasuwancin nashi. Me yasa sai Kaduna duk faɗin Kano Bajjo? Ba ka ganin wasu daga Kaduna suna dawowa Kano don kafa kasuwancin su? Ka zaɓi duk inda ya maka a Kano. Zan sai maka fili idan akwai. In babu zan sai maka komai a wajen inda za su siyar min. Sai ka rushe ka gina abin da kake buƙata. Ina da kuɗin. In ban da su kai kana da kuɗin. Kaduna ta yi nisa. Julle ya ƙarasa magana muryar shi ɗauke da nauyin da yake ji a zuciyar shi. Kaduna dai nake so Daddy, ai babu wani nisa fa. Zan zo in gan ku duk sanda nake so. Dan Allah kar ka ce a'a, kamar addu'a kawai. Yana kallon yadda Julɗin yake kokowa da zuciyar shi kafin ya jinjina kai a hankali. Allah ya zaba abin da ya fi alkhairi, amma ka ƙara tunani dai. Shi ma ya amsa ne da to, ba dan akwai tunanin da zai ƙara ba. Ya ɗauke shi tsayin shekara ɗaya kafin ya yanke hukuncin zama a Kaduna. Tun kafin ya dawo kuma yake binciken hanyoyin da komai zai zo mishi da sauƙi. Sai dai ko da kuɗi ba za su zama mishi matsala ba, hanyar tana da tsayin da bai hango ba. Yau din ma yana dawowa ruwa ya watsa, ya fito da nufin shiga kicin, ya haɗa shayi, sai ya zauna ya fara hutawa tukunna. Bai san lokacin da bacci ya ɗauke shi ba. Kamar jiya ya zo, ga shayi ya shafe watanni 2 da dawowa, amma bambancin lokacin ya kasa barin shi. Da daddare idanuwan shi kamar an soya gyaɗa a ciki, amma da rana kamar an bibbige mishi gwiwoyin kafa. Haka yake ji saboda baccin da zai ta ɗawainiya da shi. Sun yi wa da Murjanatu yana hanya, da tunanin yadda yake kewar da ya shigo gidan. Har bacci ya ɗauke shi ma yana tunanin yadda za ta matsa mishi kafafuwansa da suke a gaji da tana kusa.
Shi yasa kwakwalwar shi ta mishi tunanin ita ce ya ji ta zauna a gefen shi kamar yadda ta saba. Suna da bambancin lokutan dawowa gida, tana riga shi fita, yana kuma riga ta dawowa. Ranaku da yawa sai tsakiyar dare take komawa, saboda yanayin karatun su ma ba ɗaya ba ne ba. Kuma in ta tashi daga makaranta za ta wuce aiki da take yi na awa 3, wani lokacin awa 4. Ya danganta da yadda take jin gajiya. Baju, Salim ya kira tsakanin jan numfashi da saukewa saboda ya kawo iya wuya. Amma kamar ya tunzara Naufal ɗin da ya ƙara riƙo shi. Jiki na ciwo yake, ciwon Naufal ɗin. Hannun shi Salim yake ƙoƙarin fuskewa, amma riƙon da Naufal ya mishi ba na wasa ba ne ba. Shi yasa ya amfani da gwiwar hannun shi da yake riƙe da shi din ya zungure shi a ƙarƙari. Babu shirya buɗe idanun shi yana ƙoƙarin gane inda yake da kuma abin da yake faruwa. A hankali juya ya kalli Salim da yake watsa mishi wata irin harara da ya san yana gaba da kwaɗa mishi mari idan bai daina kuma me Salim din yake tunanin yana yi ba. Hannun shi da suke sakale da na Salim ya kalla yana tunanin abin da suke a wajen. Bai san ihun da ya cikin kanshi ya sabuce mishi ba, sai da ya ji sautin shi a kunnen shi. Hannun shi na nuna mishi bai isa da su ba saboda sun isa sakin Salim din. Ba za ka saki ni ba don ubanka, sai na karya ka tukunna. Sai lokacin ya saki Salim din yana miƙewa cikin hanzari. Me kake a nan? Naufal ya tambaya cikin tashin hankali. Wani irin kallo Salim ya watsa mishi. Me yasa baka tashe ni ba? Ya dora yana rufe hannun shi haɗi da goge sa jikin rigar shi. Kai Salim ya jinjina, an kwana biyu wani mai rena mishi hankali haka ba. Gani yadda ya miƙe sa Naufal ɗin rugawa da gudu. Ka dawo ka ji me yasa ban tashe ka ba. Cewa Salim ɗin yana kallon Naufal da ya kai bakin ƙofar ɗakin su. Wafa yana komawa kan kujera ya zauna. Kar ka dawo falon nan. Salim ya faɗi yana kwanciya akan dogo kujerar. Ya san iya wanka da ruwa mai ɗumi sosai ya fi jin daɗin baccin. Amma kan shi ya yi mishi nauyi ba kaɗan ba. Amma dan Allah shayi zan haɗa sai in koma ɗaki. Naufal ya magana daga inda yake tsaye. I will kill you if you make another sound. Dariya Naufal yana nufar kicin kafin ya gama haɗa shayin Salim ya kira. Buju. Cike daga shedi ya kuma watsa mishi zagi ya fi sau biyar. Da gangan ya buga ƙofar ɗakin su wajen rufe ta, yana jin zagin da Salim ɗin ya yi mishi. Dariya ya saka kulli a jikin ƙofar ɗakin, ya san har yanzu bai girman da Salim ɗin zai ki cin zalin shi in ya so ba. Ko kafin ya tafi Kaduna da ya zo ya same shi kwance a falo yana kallo, sai da ya kai mishi wani duka da ya sa ya wuni yana murza wajen. Ba na hana ku zama a falon nan ba, da bai saurin tashi ba wani dukan Salim zai sake kai mishi. A ka'ida falon nasu ne su duka, amma tun Salim ya haɗa ya mallake da nashi ɗakin. Ko wucewa zaka in yana kwance sai ka ɗauke numfashinka, kar ka iya ƙara kunnen shi. Da suna zama sai kallo in yana ɗakin shi ya zo ya hana, saboda ba sa rage ƙarar TV ɗin a cewar shi. Yana jin surutukan har cikin ƙwaƙwalwar shi. Shayin shi Nufale shanye ya kwanta, ya ɗarin tsako na awa 1 ne, tunda ya ga har 5 ta wuce. Ya san dai zai tashi jikin shi ya yi mishi nauyi. Alhamdulillah. To, yan tsakar gida, bi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 10. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like, comment na ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a gurgu.